Alhamdulillah, dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda a cikin amincewarsa da yaddarsa ya kaddare mu da halartuwa wannan masallaci kamar yadda sauran musulmai 'yan uwanmu suke halartar masallatayya mabambanta domin gabatar da wannan ibada ta sallar Juma'a. Muna roƙonka Allah ka anshi wannan ibada da zamu yi da kuma sauran ibadodi da muke yau da kullum. Ya ku bayin Allah, hudubar mu ta yau tana magana ne akan yin biyayya zuwa ga uwaye. Wannan maudu'i maudu'i ne mai girma. Allah subhanahu ta'ala ya yi mana wannan umarni a cikin Ƙur'anin sa mai tsarki. Allah subhanahu ta'ala yana cewa lallai ubangijinmu ya wajabta mana cewa kada mu bauta wa kowa sai shi, shi kadai ne abin bauta. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce kuma uwaye a kyautata musu. Sai Allah subhanahu ta'ala ya haɗa bautarsa da kuma kyautata wa uwaye. Da an bauta ma Allah shi kadai, to haƙƙi na gaba mafi girma shine al'amarin uwaye, su ma a kyautata musu. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin kyautata wa uwaye faɗa musu magana mai kyawu. Yana daga cikin kyautata wa uwaye yi musu hidima da ƙarfinka. Yana daga cikin kyautata ma uwaye yi musu da'a a cikin umarninsu. Yana daga cikin kyautata ma uwaye yi musu hidima da dukiyarka. Yana daga cikin kyautata ma uwaye ziyartar su akai akai. Yana daga cikin kyautata ma uwaye tuntuɓar su da tausaya musu akan lamarin ciwo da cuta da take damun su akai akai kana bincikawa. Yana daga cikin kyautata ma uwaye kula da abincinsu, kula da abin shansu. Yana daga cikin kyautata ma uwaye kula da suturarsu. Yana daga cikin kyautata ma uwaye kula da muhallinsu. Uwaye suna da girma a matsayinka na ɗanɗa, lalle ka mutunta su, ka faɗa musu magana mai kyawu. Idan kana da hali ka kyautata musu da abin da ya shafi dukiyarka, ta yi musu sutura, ta yi musu ainihin wato hidima da dukiyarka kan abin da ya shafi lalura asibiti da magani, ta yi musu hidima kan abin da za su ci, ta yi musu hidima kan kuɗi da za a ba su domin su riƙe su kashe, ko kuma su yi kyauta kan wani abu wanda suke so. Kada ka ce a lallai duk abin da baba ya kaso sai ya neme ka ya faɗa maka. A'a, ba shi wani abu na dukiya domin ya biya buƙata ta ba tare da sai ya kira ka ya neme ka mishi wani abu ba. Uwaye suna da girma. Mun ji yadda Allah subhanahu wataala ya ce a bauta musu shi kadai kuma a kyautata ma uwaye. Allah ya ce idan Allah subhanahu wataala ya sa har suka tsufa kana tare da su, su biyu ɗin ko guda ɗaya daga cikinsu, nan wani baba ne ya rasu, mahaifiya ta ce kawai yake tare da ita, wani mahaifiyar ta rasu, baba ne kawai yake tare da su, to ko su biyu ɗin kuma duk gaba ɗaya, to ka faɗa musu magana mai kyawu. Kada ka faɗa musu ko da uffin, duk wani abu na kyama ba a faɗa shi ainihin wato zuwa ga uwaye. Ba a musu tsaki, ba a musu gunguni, ba su kiran ka gwani ranka ya ɓace, ba su sa ka aiki ka gwani ka gaji, ba su sa ka aiki ka gaji ba ka iyawa. A'a, da sun yi umarni to lalle a gaggauta yi musu abin nan da suka so, ma damar wannan abin ba sabon Allah ba, ma damar wannan abin ba sabon Allah ba ne. Saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu da'a ga kowane mahaluki wurin sabon Allah. Amma duk abin da suka umarce ka, ma damar wannan abin ba sabon Allah ba ne, to kai duk yadda za ka yi kaga cewa ka kyautata musu. Kuma ka ce Allah Ubangiji ya gafarta musu, Allah shi musu rahama, Allah shi yahe musu. Ka shehida musu ainihin wato tausayi, ka kyautata musu, ka yi musu hidima. Ka ce Allah Ubangiji ya gafarta musu, ya musu rahama. Dama Annabi Muhammad ya ce idan mutum ya mutu to duk ayyukansa sun yanke sai abubuwa guda uku. Daga cikin Annabi ya ce awwaladin salih ya da'ula, ko kuma ɗa na ƙwarai, ɗa na gari yana wa mahaifinsa addu'a, ko ɗiya ta ƙwarai, ɗiya ta gari tana yi ma mahaifinta addu'a, to wannan addu'a Allah zai karɓe ta. Ka yi musu addu'a, ka tuna yadda suka yi reno, yadda suka baka tarbiyya, yadda suka yi hidima da kai. Idan daga ran da an ka ce ita mamakka ta ɗauki cikin ka, to babu zama, ita bata huta ba, babanka bai huta ba, ana nan ana wahala, ana wahala, ta yi nan ta yi can, har ranar da aka ce an haihu, rigima ta dawo sabuwa kan uba, har dai in talaka ne, ya za a yi a yi lalurar suna, ya za a yi a yi sutura, ya za a yi a yi kaza. Ka fara tasowa, ka fara haure, babu lafiya, an ciwon gaida ya same ka, babu lafiya, Cututtuka sun taso, uba bai tsaye bai zaune, uwa ba ta tsaye ba ta zaune, suna ta hidima. Wai dai ya za a yi Allah ya baka lafiya? Wata hanya za su bi? Ta addu'a, ta baka magani, ta reno, shayarwa, ana ta ƙoƙari, gurinsu dai ka rayu ka zama abin ƙwarai. Allah ka gafarta mu uwayenmu. Haka nan Allah subhanahu ta'ala ya ce mun yi wasiya zuwa ga na Adam cewa ya kyautata ma ainihin wato iyayensa. Idan kuma suka yaƙe ka cewa ka yi shirka da Allah, Allah subhanahu ta'ala ya ce to kada ka yi musu da'a a cikin wannan umarnin nasu. Allah ce ku sani fa zuwa gare ni gaba ɗaya za a meshe ku. Ma'ana dukkaninmu za mu mutu, za mu koma zuwa ga Allah, kuma Allah subhanahu ta'ala zai ba mu labarin ababen da muka kasance muna aikatawa a nan duniya. Allah zai tambaye ka yaya ka yi mu'amala da iyayenka, wani irin girma, wani irin mutuntawa, wace irin hidima ka yi musu, ko ka ƙyale su babu ruwanka da su. Because wani babu ruwa ne da mahaifa ne, suna zaune a cikin gari, suna gari ɗaya, sai sati biyu ya ga baba na biyu, kuma hankali ne kwance. Wallahi wannan kuskure ne mai girma. Ba ka da dalili, ba ka da uzuri a ce kana cikin gari ka yi sati guda, sati biyu baka ga mahaifiyarka ba. To me ya ɗauke maka hankali? Menene kake yi? Ka kai mata ziyara, ka kai mai ziyara, ka ji yaya lamarin magani, akwai magani, magani ya kare, yaya akwai shinkafa gidan ga, yaya wankin baba yake, a kwaso a bani. Ka binciki mi an matsaloli, yaya matsalar NEPA, wuta an biya ko ba a biya ba, ina ruwa, bohol ya lalace ko me ake ciki. Haƙƙi ne fa a kanka. Tuna taka matar da naka ɗiyan, kullum kana kan yi musu hidima, kullum ka hita ka dawo da leda don matarka da ɗiyanka, amma ka mance uwayenka. Shi yasa wani malami ya ce wani bawan Allah ne yana zaune cikin gida, babban gida haka, falo gudan ƙato, irin falo ɗin na wanda za ga ana iya sanya set na kujeru guda uku ko huɗu. Yaro na can yana ta zane-zane, ya dawo da makaranta, sai ya ɗauko takarda da biro babba ya aje, sai ya zana ƙaton gida. Da uban ya shigo sai yana tambaya ta menene kake zana? Ce ai gida ne nake zanawa. Ya ce to wannan menene? Ya ce ai nan gareji na ne na mota. Ya ce wannan menene? Ya ce nan ɗakin matata na gudan ƙato. Ya ce nan ɗakin wane ne? Ya ce nan ɗaki na na. Ya ce nan wane ne? Ya ce ba na ɗaya na na in na samu ɗaya ni ma. Ya ce nan falo menene? Ya ce falo ne babba na santarar falo na gida. Ya ce to ga wani ɗaki can ɗan ƙarami na wane ne? Ya ce naka na. Wani ɗaki ɗan can ƙarami ba su kwata can baya. Sai ce na wane ne? Sai ce naka ne baba. Sai ce to ni don me ka bani ɗaki ɗan ƙarami cikin gida kuma can baya? Sai ce na ga kai ma babanka can baya ga ya can can muka zuwa wuri ne mai wasa. To yaron na wannan magana sai uban ya sauri sai ya tashi sai ya zagaya can bayan gida bas kwata, sai ya ɗauko baba ne shi meshe tsakiyar gida ya sa shi babban ɗaki cikin gida shi ma. Domin a shi yaran na gani da kai ma uwayenka to su ma ɗiyanka haka za su yi ma. Kuma haka nan ne in ka kyautata ma uwayenka wallahi ɗiyanka za su kyautata maka. Idan kuma ka bakanta musu ka munana musu to bari ka gani Allah ya ara maka yawancin rai sai ka ga yadda naka ɗiyan za su yi maka. Abin da yake bashi ne su sun haye ka kai ma ka haifa, duk yadda ka yi musu kai ma haka ɗiyanka za su yi maka. Kuma wani hikima na al'amarin kyautata ma uwaye, ko ka kyautata musu kai Allah ya sa baka haihu ba, wallahi za ga wasu ɗiya waɗanda ba naka ba suna mutunta ka suna girmama ka, sai ka ji kamar ɗiyanka ne. Balle da tije da tsuha ya kama, tsuha ya zo ƙarhi ya fara ƙarewa, sa'ad da suke son a taimake su lokacin babu ruwanka da su. Kuma tsuhan ga kai ma tsuha za ka yi. Duk ga sunan iyayenmu da baƙin gemu ya koma hari tasbih sai yadda an kai ba haka ɗai yau da gobe tsuha ya kama su, kai ma haka nan za ka tsuha. Wani malamin mu ke cewa da fa kai ne an nan zaune bakin gida kana wargi, da wani bako ya zo shi ku sai ce da Allah shi yaro shiga gidan ka ce ina kiran wani, ka liƙa da gudu ka kira shi ka ce ana kira na ya hito. Ya ce kai na wata rana yau da gobe wani zai zuwa sai ce da Allah baba mai gidan gana nan, yau da gobe ta wuce da kai. Allah ya samu cika da imani. Allah ya ce to dukkanin ku dai za ku dawo zuwa gare ni kuma zai muku hisabi, kowa zai ga abin da ya aikata. A wani wuri kuma Allah subhanahu wataala ya ce ku bauta wa Allah shi kadai, Kada ku yi shirka da Allah subhanahu ta'ala da komai a cikin bauta. Allah shi kadai ake bauta ma. Da an bauta ma Allah, an ka bauta ma wani, bautar ta lalace, Allah bai son ta. Ba a bautar mala'iku, ba a bautar annabawa, ba a bautar aljannu, ba a bautar shahinai, ba a bautar duwatsu, ba a bautar rana, ba a bautar dabbobi, ba a bautar duk wani abin bauta sai Allah subhanahu ta'ala shi kadai. Allah ya kai mana arzikin mutuwa muna masu bautar ka kai kadai ya Allah. Za a ga wani ga cikin musulunci yana da'awar musulunci amma katon mushriki na. Missa yau da za a ɗauke mai mashin gidan boka zai karewa, yau da za a ɗauke mai waya gidan boka zai karewa, yau da za a ɗauke mai wani abu sai ya sheƙa wani boka yana neman a kai mai agaji, ya mance da Allah, ya yi shirka. Shi yasa wani malami mai yake cewa yana gida sai wata ta zo nema nai, an ka ce malam ana biɗakka cikin gida, ya fito an ka ce ga wadda ka biɗa ta yi nan, sai ta ce akar maka laro Allah zuwa ne wurinka wayata an ka ɗauke in gani ko akwai abin da za a ce to ni mi nake iya yan ɗauke miki waya, ko mallamin cibba kika son ki me shi ne ko ki aza ɗan cibba nake ban iya komi. Babban abin da ke iya shine addu'a, Allah ya bayyana miki wayarki. Ya juya ta yi tafiya ta yi. Allah ya tsare mu daga aukawa shirka. Haka dai Allah subhanahu ta'ala ya ci gaba da bayani yana faɗin kuma ku bautawa Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai. Allah ya ce wani wuri ku kyautata ma uwayenku, mun yi wasiya, mun yi umarni ga ainihin wato gare ku, ku kyautata wa iyayenku. Allah subhanahu ta'ala ya ba da labari, ya kawo labarin mahaifiya yadda ta ɗauki ciki rauni akan rauni, mataki akan mataki, tun yana mani ya koma jini ya koma tsoka, har dai ya kai matakin da ainihin wato an ka busa masa rai, har ya kai matakin da a cikin cikinta yake ci, in ta ci ya ci, in ya ci, in ta sha ya sha. Ana nan dai ana ta gwagwarmaya, ana ta wahala. Ko tahiya ake cikin mata, mai ciki ita a can baya tana tahiya da ƙyar, ba ta iya cin mafi yawan abubuwa na daɗi. Abinda ba a so a wannan matakin ita shi take so. Kuma ta sani a wannan cikin tana iya mutuwa, tana iya mutuwa abin haihuwar ta ya mutu, abin haihuwar na iya mutuwa, tana iya mutuwa ta ba abin haihuwa, ta sani kuma, amma take ɗauke da wannan al'amari. Ta gama haihuwa, jibi sai ka ce wallahi ba za ta sake ɗaukar ciki ba, sai kuma gane ta sake ɗaukar ciki saboda so na ainihin wato ƙananan yara, saboda so na abin haihuwarta. Sai yasa ga sunan nan da nan sai ka sun tsufa. Kai mai saurare na, tuna akwai wata nanan wadda can gidanku warinka ce, ko can anguwarku warinka ce, ko ya uwarka ce warinka ce, amma yau da an gane ka an gane ta sai a ga ta dan fara tsufa saboda haihuwa da shayarwa da reno da suke yi. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ce haka dai ta yi ta wannan ainihin wato da ɗaukar ciki ɗin nan da haihuwa da shayarwa da reno. Allah ya ce sai da ta yi wata 30 tana wannan aiki, aƙalla 30 months tana wannan aiki, tare da ana iya samu ya kai bai kai haka nan ba, kuma wani lokaci ya fi haka nan, saboda kana cin wata ta yi rurutsa tsakanin wani da wani babu ko shekara 2, wata kuma kana iya cimma ta haihu ta sake shekara 5 ma ba ta haihu ba, ko fiye da haka. Allah Ubangiji ka ba mu iko na kyautata ma uwayenmu maza da mata. To haka dai ne suke ta wannan hidima, ana ta wannan ƙoƙari har ainihin wato tsuha ya zo da ke su. Kuma wani abu, shi babanka kullum ƙaramin yaro yake ganin ka, kullum tausayi kake bashi. Ita mahaifiyarka kullum ɗan ƙarami take ganin ka, kullum tausayi kake bata. Allah ka ba mu iko na kyautata ma uwayenmu ya Allah. Wayanda uwayenmu suka rasu, akwai ƙannan uwayenka ko uwayenka ba su rasu ba, ababen da za ka kyautata mu ne ka yi musu biyayya. Ƙanin babanka babanka ne, ko babanka na nan ko babanka ya rasu. Wan mahaifinka mahaifinka ne, ko mahaifinka na nan ko mahaifinka ya rasu, shi ma shina daga cikin waɗanda za ka kyautata ma. Abokan mahaifinka uwayenka ne, ka kyautata musu. A musulunci sa'an babanka ma ka kyautata mai, ka mutunta shi, ka girmama shi. Sa'an mahaifiyarka da kaga wata karnin mahaifiyarka, to ka mutunta ta, ka girmama ta, ka gwada mata kai ɗan tarbiyya ne.
Ka samu tarbiyya mai kyau. Wannan shine abin da Allah ya ɗora muna. Abokan uwayenka uwayenka ne. In sun rasu kuma a yi musu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah shi musu rahama. In ka yi sallah ka yi musu addu'a. Haka ya zo a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Allah shi yadda da shi, yake cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, wani aiki ne Allah ya fi so? Duk cikin ayyuka wani aiki ne Allah ya fi so? Sai manzon Allah ya ce Allah ya fi son sallah cikin lokacinta. Ladan na Allahu akbar, sai kai sauri duk abin da kake ka aje, kai sauri kai arwallah ka wuce masallaci, kai nafila, ka samu jam'i. To Allah ya fi son wannan sallah fiye da komai, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma yau wani babu ruwa ne, abin haushi wani ma dan musulmi da an ce Allahu akbar sai haga yana biɗar takalma, ba takalma yake biɗa ba don ya biɗi buta a rola, takalma yake biɗa ya buga mashin ya wuce. Ya buro can titi an tara sallah, ya zo na an gama, sai ya shige gida ya zama nai. Wata uwa take ba da labari kan matsalar a samu uba bai sallah, tana rigima da ɗiyanta su yi sallah. Ran nan sai yaron babba ce mu, yaron babba sai ce mu mama ba daidai ba ne kina mun haka nan, ya kamata ki ƙyale mu lokacin da baba ka sallah mu ma mu yi sallah. Wai mi ta tashi sallar subahin? Shi yaron na ganin ai baba sai ya ainihin wato tashi ya yi wanka, ya yi brush, ya yi breakfast, daidai zai hita sai ya sallar subahin wannan lokaci ƙarfe 7:30 zuwa 8 sannan ya hita. Yanzu wannan bauyar Allah ya za ta fara wannan yaƙin. Wata yarinya ta yi tsaye a kashe aurenta da mijinta, aka yi aka yi ta yi magana, ta ce a tana so ta tuha mai asiri, an ka matsa mata, babanta ya matsa, ta ce wallahi baba yau wata 6 da muka yi aure ban taɓa ganin ya yi sallah ba. Wasu bayan Allah sun zo wuri na da wani malami abokina ta hannu ne kes ɗin ya zo cewa suna son a kashe auren ɗiyarsu da wannan ainihin wato wanda malamin yake waliyi ne. Me matsala? Suka ce wallahi daga cikin matsala dai bai sallah da sauran matsaloli. Shi na maka to yanzu kun kawo wannan bayani, bari a je a bincika. Da aka je a bincika sai shi wanda ake zargi bai sallah sai ya ce a wallahi ƙarya ta kai, lalle na san wani lokaci ina dan skipping haka, wai sallah ana dan skipping, ana dan tsallakewa. Wa iyazu billahi. Nace to malam magana ta ƙare. Wai yana yi amma gaskiya ta haɗu gaskiya ana dan skipping irin su bayan nan ko can isha ba a cika yi ba. Allah ya sa mu cika da imani. Ya ku bayan Allah ku ji tsoron Allah ya tsaye da sallah. Haka mata, idan mace ba ta sallah an samu matsala, ya mahi haɗari idan ba ta sallah wuya gare shi ɗiyanta su yi sallah. Yi duk wanda za ka yi matarka ta tsaye da sallah. Da ka koma gida yanzu ke yi sallah a zuhur, kaka ce a wai malama ta, no, suna da ƙarancin hankali. Da ka shiga gida ke yi la'asar, in za kana isha'i me ake ciki, ke yi isha'i, tashi ke isha'i na wuce masallaci. Kana dawowa maimakon ka zauna ke yi sallah, shine amana. Haka ɗiyanka, ya labarin sallah, sun yi sallah? Allah ka ba mu ikon tsaye da sallah ya Allah. Abu na biyu wanda Allah ya fi so in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine abu na biyu wanda Allah subhanahu wa ta'ala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da ansa cewa ababen wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake so shine kuma kyautatawa uwaye. Abu na biyu wanda Allah yake so shine kyautatawa uwaye. Bayan an yi sallah to a kyautata ma uwaye. Ana yin sallah, abu na biyu wanda Allah ya fi so in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya ce a kyautata wa uwaye. Ai yanzu kaga zakka ba duk gaba ɗaya mu nan za mu zakka ba. Kila nan masallacin nan gaba ɗaya ba su wuce mutum 50 masu zakka ba. Amma sallah duk kowa zai sallah, uwaye duk kowa na da uwaye, ko sun rasu suna nan da haƙƙi kanka ne musu addu'a, in ba su rasu ba suna nan da haƙƙi na kai musu biyayya. To abu na biyu da Allah ya fi so in ji Annabi Muhammad shine sallah, shine ainihin wato kyautata wa uwaye. An ka ce ya manzon Allah sai me kuma? Sai ya ce jihadi don Allah. Ba ga yanzu ba a zuwa jihadi. Abinda aka gaban ka wanda a tsaye shine Ainihin wato tsaye da sallah cikin lokaci da kuma kyautata wa uwaye. Allah ka ba mu iko ya Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin bana ba ku labari ba mafi girman kaba'ira, babba daga cikin kaba'ira, manyan zunubai? Shin bana ba ku labari ba akan manyan zunubai? Sun ka ce awo, na'am ya manzon Allah, ka ba mu labari. Annabi ya ce mafi girman zunubi shine shirka da Allah. Da an tafi kiyama an ka ɗauka fayil ɗinka, aka ce ma akwai 'yan matsaloli, akwai matsaloli, akwai matsaloli, amma duk matsalolin ga babu shirka da Allah. To wallahi kana cikin mashi'a ta Allah, in ya ga dama cikin rahama ta sai shi yahi maka, maka gafara. Ko mi kai, in ya ga dama cikin rahama ta sai shi gafarta maka. Ba dai musulmi kake ba, ka yi imani da Allah, ka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka mutu da imani, zunubai na sun kai yawa, in Allah ya ga dama shi na iya maka gafara. In ya ga dama kuma sai shi maka azaba kwatankacin laifin da ka je da shi. Allah ka yi muna gafara ya Allah, Allah ka yahi muna ya Allah. Amma wallahi idan kiyama ta tsaya an ka ɗauko littafin ka an ka ga mushriki, ka mutu mushriki, ka samu matsala. Shikenan labarin ka ya lalace, babu duk wata magana sai wuta. Allah ya tsare mu daga aukawa shirka ya Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma abu na biyu shine uququl walidaini, kuntata ma uwaye. Ka bari mahaifiyarka ta zubar da hawaye saboda kai, babanka ya zubar da hawaye saboda kai, wallahi kashinka ya bushe, ka riga ka gama samun matsala. Kakka bakanta musu, in ransu ya ɓaci suna faɗa, yi shiru. Abin nan da suka faɗa a kai ne ko da ba daidai suke bai, shiru ka saurari faɗansu. In sun gama faɗa, ai baba kaji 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 ga wani abin da yake, amma don Allah ka yi hankuri ka yahe mini. Duk wanda ya kaji ga zuciya ta, duk wanda ya kaji kai ne ya zahi, wannan magana da ka faɗa mai mai kyau cikin mutuntawa kuma ka bashi sai da ya sauka. Domin kai ɗa baka bai yiwa babanka na faɗi kana faɗi, bai yiwa mamakka tana faɗi kana faɗi. In tana faɗi to shiru za ka yi. Amma wai haka bari wai a ce wai a zo sulhu, ai wane da uwa ta suna faɗa, to zulumi za a yi. Kai da mahaifiyarka a ce a yi invitin wasu wai kuna faɗa, ke da mahaifiyarki a ce a yi invitin wasu wai kuna faɗa, kai da babanka a ce a yi invitin wani wai kuna faɗa. Ina za ka je da wannan bala'i? Ko ba daidai suke ba, ko sun yi kuskure, zagaya gehe, in akwai wani ƙanin baban naka ko wani wane, tura shi wuri ne shi ya je su yi magana. Kai ka gwadi baka iyawa, hurumin ya haƙarinka, a tafi a gwada mai cewa abin nan da ya nuhi ba haka nan kaka nuhi ba, a bashi hankuri. Kai ma da baya ka biyo ka ba da hankuri, don Allah baba abin da ya faru jiya ka yi hankuri ka yahe min, abin da ya faru ba shi an manufata ba, ba shi nake nuhi ba, ban yi haka don in cutar da kai ba baba. In kana haka za ka kare da su lafiya. Allah ke muna arzikin karewa da su lafiya. Wayanda uwayen suka rasu Allah ka yahe musu, Allah ka gafarta mu uwayenmu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a guda uku Allah bai mishe ta. Ya ce akwai addu'a uwaye zuwa ga ɗiyansu, cewa ne Allah shi maka albarka, wallahi ta shiga insha Allah. Ana zaune bayan isha yana sauraron rediyo ko yana tasbihi ko yana karatun Qur'ani ko yana hira da mahaifiyarka, sai ka shigo da leda shi manya-manyan kaji na kasassu guda biyu, ga lemu Five Alive Hollandia yayi sanyi. Su baba gashi yana budewa sai ƙarshen kaza ya buge shi, ce Allahu akbar, wane ina ka samu kuɗi haka? To Allah shi maka albarka, Allah shi maka albarka, wallahi ta shiga. Shina zaune sai ka shigo da riga, babban riga aska, ce baba ga riga ni sau maka, mama ke ma ga atanhwani kawo, za ka yi ta ce to ga 100,000. Ce a Allah shi maka albarka, Allah ya tsare ka, Allah shi kaza, Allah shi kaza. Ka sha kwana kai ka tahi. Wani zai ce bai da kuɗi, kana da ƙarhi, ina labarin wankin babanka, ɗauki ka wanke takalma ne, ɗauka ka wanke ka gyara, sau ɗan turare ka kawo mai, sau ɗan turare ka kawo mata, samu kihi mai kyau ka kawo, ka ce ga ya miya.
Za ka ga Allah na ta daga daraja ka, kana ta yi sama, kana ta yi sama, amma duk abin da ka samu babu ruwanka da su. Ta ci bata ce babu ruwanka, kai dai matar ka da ɗiyanka. Mutumin yau kenan, mata ta da ɗiya ne, duk wanda ba su ba ya mutu. Allah ya tsare mana imanin mu ya Allah. Sai kuma addu'a wanda yake azumi da kuma addu'an matahiyi. Allah Ubangiji ka anshi dukkanin addu'o'in mu ya Allah. Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka yahi muna, Allah ka tausaya mana. Bayan wannan bayani na huɗu ba kuma sai abin da ya shafi bayani akan neman taimako. Satukan da suka gabata an yi magana kan abin da ya shafi neman taimako. Akwai masallaci na Usman bin Affan wanda ake ginawa, bayan Allah suna ta ba da gudunmawa, wani bulo 2,000, wani mota ainihin wato double tarerai, wani siminti, wani kuɗi. Sai aka ci a zagaya sauran masallatai a yayye kuwa a ga me za a haɗa domin ci gaban da wannan aikin. Da aka je ana majalisa ta malamai ana tattaunawa, ko wani limami ya kawo rahoto ya masallaci ne me an ka samu. Wallahi masallacin ga sai da mun ka je kunya mu ce ga abin da an ka samu. Ba daidai ba ne, me yasa ba mu infaki? Ka ji masallacin mu ga yanan fankoki ga sunan ba su yi. Mu ne kuma masallata. Yanzu ka ɗauka wannan masallacin an ce a yi ɗari biyar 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 biyar, kuna ganin duk aikin gaba mu gama cikin sati guda? Ce ma a yi ɗari bibbi bibbi, kowa ya ba da ɗari bibbi bibbi, aikin ga mitin ne mun gama shi. Tabarmi, kapet kapet, fankoki ga sunan, gulab gulab ga sunan. In aikin yayi yawa ya taro sai ya zama yayi mana nauyi, ba mu iya yi ne. Amma ana ta kira, ha antum haula ya tudu auna litunfiqu fi sabilillahi, ga kuna ana ta kira ku taimaka don Allah, amma kuna kiyawa. Kai mai saurare na, don Allah katin nawa kaka sawa kullun? Data ta nawa kaka sayi kullun? To wannan wadatar ga da katin ga da kaka sa misali ne kadai, da ka sa su ka ƙone su, ka ƙone su, shikenan sun tahi. Amma in ka ba da 200 domin aikin addini, wallahi sai ka gane ta kiyama. Ran nan sai ka yi da na sanin ina ma da 2,000 na bayat. In ka ba da 2,000 kiyama sai ka yi da na sani, kai so ina ma ran nan da an ka ce a taimaka gina islamiyya, ina ma ran nan da an ce a taimaka aikin masallaci, ina ma ran nan da an ce a taimaka wurin bohol, ina ma da 10,000 na basuwa. Ka samu ladar, ka samu sakamakon, amma jin kake ina ma da ka yi fiye da haka nan. To ina da wanda bai yi ba. Saboda haka don Allah, bayan Allah, a taimaka domin waɗannan ayyuka na addini. 'Yan agaji a zagaya a anshi wannan ainihin wato taimako da ake nema na wannan aiki na masallaci. Yana nan Runjin Sambo ana ta aiki kullum. In Allah ya so yanzu haka suna nan suna aiki. Allah Ubangiji ya ba da iko na mu taimaka, mu iya abin da za mu yi, mu sa ta mu gudunmuwa wurin ainihin wato ayyuka na alkhairi, ayyuka na addini. Kun gani yanzu duk waɗanda a wayancan sahuwan na baya bayan nan ba su da fankoki. Nan wurin nan sahun na akwai wanda yana yaso fankokin gaba ɗaya ce ga su aliga. Amma ana ta magana, ana ta magana, da yayi haka zai ba su, sai ce kai akwai matsala, sai ya fasa. Shi dan na ce kakka ba su, kakka kuskura, kakka kuskura. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka ba mu ikon yi don ka, don neman yadda ka ya Allah. Bayani kuma na gaba na ƙarshe shine maganar Amerika da take ta da'awa, take ta maganganu cewa za a kawo hari Najeriya, a Najeriya ana kashe Kiristoci, a Najeriya an yi kaza, an yi kaza. So mutane daban-daban, 'yan siyasa suna maganganu daban-daban, wasu daga cikin malamai suna magana daban-daban, wasu daga cikin masana harkokin ainihin wato diplomasiya suna ta magana daban-daban, kowa dai da abin da yake faɗi. Amma mu ba za mu faɗi komai ba sai addu'a. Amerika tana yunƙurin ta kawo mana wannan farmaki. Allah ka sani Amerika ta fi ƙarfinmu, ba mu ima Amerika, amma Allah kai ka fi ƙarfin Amerika. Allah kai muna maganinsu. Ba Amerika kaɗai ba, da duk wata ƙasa da ke muna barazana bayan bala'in da muke ciki, Allah ka isa muna gare su, Allah ka yi muna maganinsu. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, Allah ga lamarinmu nan gare ka ya Allah. Idan Amerika za ta kawo mana farmaki, ba za a ce ne za ta yi yaƙi ne da mu ba, a'a, za ta zo ne ta halaka mu, ta yi mana illa. Ba mu iyawa da ita sai addu'a. Inda wata ƙasa ce can manya-manyan ƙasoshi wayanda da ƙarfi na tattalin arziki, ƙarfi na kayan yaƙi, sai su gwabza tsakaninsu. Amma Amerika tana ganin ta mu ƙarfi. A Najeriya ai in an kashe Kirista guda to an kashe musulmi 10. Ai matsalar ma dunnan ne take nozan Najeriya. Mu ana dibin mu a ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, a nan Sakkwato ga sunan cikin aminci.
Sun zama abokanmu na kasuwanci, ana mu'amala yadda ma za ka yi Hausa haka suke Hausa. Wasu su ma kana cimma Cinedu a suna ne, amma ya canza shi na ansa sunan Bahaushe, sunan Musulunci, kuma lafiya lau ana ta wasa da dariya da su. Cikinsu akwai wanda ma ya da already muna cikinsu. Allah ka yi muna maganin su, Allah ka tausaya muna. Ibadallah, inna Allah wa mala'ikatu yusalluna ala nabiyyi ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما اخرنا وما اسررنا وما اعلنا وما انت اعلم به منا برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. اللهم اغفر لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإلى صلاتكم.